Sokoro suka ajiye ta, da suka ajiye suka fita suka tafi command.
Na'am.
Sai na biyo su zuwa command ɗin. Da muka shiga command kuma da na ga ina tsaye sai ga mataimakin kwamishina ɗin ya dawo, sai na tare shi.
Na'am.
Na ce masa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ce to akwai a ɗauke ni a kai ni gurin mai dabino. Shi ne yake kaman shiga gurin kwamishina kenan. Sai aka haɗa ni da shi, sai muka je muka samu kwamishina. Na ma kwamishina bayani, sai ce to abin da zai shi yanzu wannan aiki ba shi ya sa su ba. Saboda haka shi ba ruwansa akan wannan, amma ga human right zan same su. Inda muka yi kotu za mu tafi, ma ina za mu tafi, same su kawai mu je mu gama da su. Sai to shikenan, in muka fita muka je human right muka shiga ofis ɗinsu.
Haka.
Suka ce to yanzu kotu za a je, ce in ma me za a yi dai ku yi kawai. In kotun ma za a je, in ma ya za ku yi, gashi nan dai yanzu da hannu. Ni na gaya muku ga damuwan da ta kawo ni. Suka ce to in yi haƙuri za su yi bincike a kai. To sai bincike ba ni kuma da safe washe gari na tashi da safe sai na tafi police headquarter. Sun je na samu IG. Na samu IG sai ya kira wayansu polisawa sai ya ce su je su yi binciken gurin da aka yi abu.
Na'am.
To Allah ma ya taimaka lokacin da muka je din ma da irin kayan su shinkafa su garin kwaki da sauransu suna cin wuta ba su gama ci ba ma. Suka duba gurin suka gani suka ce gaskiya kuma haka ne. Suka ce to in tsaya a cikin gidan. Na ce a to gidan ba zai shigo ba. Kana ganin ya ta hayaki, ya ce to ka tsaya bakin ƙofa. Na tsaya suka ɗau hoto na gurin. Wajen shagunan suka ce na tsaya su ɗau hoto na gurin. Inda matan ta ƙone na tsaya a gurin suka sake ɗaukan hoto na gurin. Sai muka dawo da su muka zo muka gaya musu. Da muka je da muka zo sai ya ce mun yanzu abin da nake so da kai ka yi haƙuri. Za ka yi kotu. Na ce to shikenan. Sai yaushe? Sai ya ce a ku bari zan kira ku kawai. Ce to. To tun da muka tafi muka bar mutumin nan bai sake kiran mu mana magana sai da aka yi shekara 3. Da aka yi shekara 3 na ga shiru, na dawo na sake samun su na ce kai ya ne kan wai magana zuwa kotu namu ne. Sai wani daga cikin sai ya ce mun ai in za ka iya kai kotu kawai, in ba za ka iya kai kotu kawai ka haƙura ka tafi. Sai na koma na samu lauyan da ya rubuta min petition ɗin nan. Sai na ce masa to kaji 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 abin da yake tafiya, sai ya ce a'a ba zai yiwu ba. Sai tura ne ce ka je Legal Aid Council za su kai su kotu. Sai tafi Legal Aid Council na kai musu petition, suka duba suka gani suka ce in je in yi affidavit in kawo musu. Na je na yi affidavit na kawo, sai suka haɗa wannan takardan. Sai suka bincika suka bincika suka dawo nan Abuja, sai aka ce a'a case ɗinmu yana lafiya. To daga nan muka tafi lafiya ɗin.
Yan Legal Aid Council ɗin ne suka duba, bincike, suka ce case ɗin yana lafiya.
Eh, suka kai mu, suka kai mu lafiya, eh. Eh, suka ce case ɗin yana lafiya mu koma lafiya.
Wa ya baka shawara cewa ka kai case ɗin kotu?
A ni ba wani ban da wani lauyan da ya rubuta min petition ne.
To.
Shi ne ce in kai kotu kawai.
Na'am.
Tunda su sun yi kaiwa shekara 3 ba su kai mu kotu ba.
Su 'yan sandan kenan da ka kai ƙara.
Su 'yan sanda eh shi IG ɗin eh. Da ba su kai ba shi ne ya ce min to ka zo ka je kai ka tafi kotu tunda su ba su je ba. Ka kai ƙaran su kawai. To shi ne na kai ƙaran su a kotu. To shi ne da muka je shi dai alƙalin ya ta bincike bincikensa kwana sati wajen 3 muna zuwa ran Monday mu je, ran Monday mu je. Ce to ku ba ku da hujja ne ko ya mene ne? To tunda aka zo kotun nan ba ku da wata hujja. Ko ya kuke so yanzu a yi da ku?
Kun kai shekara nawa kuna zuwa kotu?
A kwata kwata tafiyar mu kotu ba mu fi shekara ɗaya ba muka gama.
Kuka gama komai da Wani shekara wannan abin ya faru?
Eh, muka gama komai. Na zuwa kotun?
Eh.
Ko kuma na farkon da abin da ya faru?
Na farkon da abin da har zuwa kotu.
Ka na farkon nan ba zan iya riƙe shekaran nan ba, amma Gudu ne yake mulki lokacin. Lokacin da Yar'adua ya tafi Saudiya bai da lafiya, to shi kuma Gudu yana kai, to lokacin ne abin ya faru.
Na'am.
To tun daga wannan lokacin ba mu sake magana su ba sai da aka yi shekara kusan 11. Tukunna kotu ta yi hukunci din. Ya ce su biya wannan tunda ba su da wata hujja a gurin. Lauyoyin sun zo an tambayi lauyoyinsu, su sun turo shi IG ya tura abin nan ɗinsa. Abin nan ya wanda ya ga amince masa ya je ya zauna a gurin. An je an yi magana da shi ba wata hujja. Ina alƙalin ya ce to tunda abin ya zama ku biya shi hakkinsa. Tunda kun ga gurin nan ba Abuja ba ne. Kuma ku ba ku ba shi ma notice ba. Ku zo kun ce masa a'a amma ba ku notice ba, ku zo kun tambaye shi gurin na akwai wani damuwa ne ko ya ne ne tashi bar gurin ba ku faɗa duk ba ku zo ku yi wannan ba.
Na'am.
Saboda haka yanzu zan iya rubuta muku ku je ku biya shi. Kuma da ya rubuta ya ɗauka kwafin sai ya bani ya ce mun wannan kwafin ɗin ku je ku samu IG shi zai biya kuɗin. Wani abin da ya gaya mun da kai tsaye kawai abin da shi joji ne ya gaya mun ke IG zai ba kuɗin.
Ka zo da takardan aiko? Dan na ce maka taho da takardan.
Eh, akwai takardan a nan. Eh.
To ka ba da dan za sa takardan. Na'am. Alƙalin sai ya ce ka kai wannan takardan a ba mu IG.
Eh, ya ce mu zo gurin Eh, mu ba mu IG.
Na'am. To.
Bayan da ka zo ka kai takardan nan headquarter na 'yan sanda?
Eh, na kai, mun kai. To da muka kai, sai ce mana mu yi haƙuri, zai biya mu wannan kuɗin.
Na'am.
Sai muka ce to shikenan, muka tafi da lauya. Bayan wata 6 muka sake komawa. Sai sake ce mana mu yi haƙuri, yana sane fa zai biya wannan kuɗin. Bayan wata 6 sai muka koma Lafiya gurin George ɗin. Sai ya rubuta mana leta ya ce ku kai masa. Muka zo muka bashi, ya ce ana ce zan biya ku, ai me kuke ta damuna ne, ku kwantar da hankalinku, na ce zan biya kuɗin. Muka tafi, bai wuce wata 3 ba sai aka abin nan ɗinsa, aka masa ritaya. Sai aka kawo wani. To wannan da aka kawo ni ban je gurinsa ba ne, ban sake zuwa gurinsa ba.
Tun lokacin baka sake zuwa ba?
Ban koma gurinsa ba ne.
Na'am. To shikenan. Yanzu zan kira Mr. Totti Njoku Kalu. Shi ne yake zuwa nan a madadin Police Service Commission. To shi bai jin Hausa, za mu yi magana da shi da Turanci, sannan sai in fassara maganan da muka yi. Yanzu shi nake kira. Ina kiran shi kenan. Kamar yadda na yi bayani na ce in Allah ya yarda za mu kira shi. Dalilin da ya sa za mu kira shi saboda shi ya ji abin da ya same ka, kuma Allah ya yarda ya bi maka haƙƙinka. Na farko dai za a duba, za ka kai masa wannan hukunci ɗin nan da shi alƙali ya yi, na farko. Na biyu kuma za su taya mu fitar da wa'annan polisawan, hatta da DPO ɗin nan na Karu, abin da ya yi. Na uku za su gaya mana inda suka kai gawan matarka. Don a bayaninka ka ce har yau tun da abin ya faru tun zamanin shugaba Goodluck Jonathan har yanzu baka ga gawar matanka da idonka ba.
Ban gani ba gaskiya.
To, na kira shi na farko, zan kira shi na biyu yanzu. Ina kiran shi na biyu kenan. Lambarsa kenan nake kira. In na kira shi sai in ji, sai mu ji abin da zai faɗa. Domin muna so na farko a fara hukunta wa'annan mutanen. In har abun nan da ka faɗa da gaske ne, za su fara yin bincike. Dama aikinsu idan aka kai musu ƙara za su fara yin bincike. Idan sun tabbatar da cewa hakan da gaske ne abin da ka faɗa, to za a nemi wa'annan rundunar 'yan sandan nan da suka aikata wannan abin. Lambarsa kenan nake kira. Na uku kenan nake kira. In bai ɗauka ba, za ka koma ka zauna, ni kuma zan aika mishi da saƙo. Sai mu ɗau wani ƙorafi. Na san Allah ya yarda dai kafin mu gama shirin nan zai kira. Na'am. Ina kiran shi na uku kenan. Eh, ka zauna tukuna, bari mu. To na kira shi sau uku bai ɗauka ba, ba mamaki ƙila suna Suna meeting.
Suna meeting.
Ko kuma inda yake bai da uzurin ɗauka. Saboda haka za mu ɗan bashi uzuri, kai kuma za ka koma ka zauna mu ɗau wani ƙorafin Allah ya yarda. Kafin dai a gama wannan shirin in ya kira sai in dawo da kai. Na'am, a tafa mishi. Kuma don Allah ina amfani da wannan damar in jawo hankalin IG, wato shugaban rundunar 'yan sanda ta Najeriya, da cewa don Allah ya sa ido sosai, saboda akwai wasu baƙin wake a cikin wannan rundunar 'yan sandan da suke aikace-aikace wadda bai da kyau. Asali aikin ɗan sanda a ƙasa shine kula da mutane da dukiya. Duk da cewa akwai masu ƙoƙari sosai cikinsu, safe, rana, dare suna aiki sosai kuma suna aiki tsakani da Allah. Amma a cikinsu kuma akwai waɗanda suke ɓata musu suna. Kuma waɗanda suke ɓata musu suna ƙalilan ne ko kaɗan a cikin yawan rundunar 'yan sandan da muke da shi. To don Allah, duk ma mai sauraron wannan shirin idan yana kusa da IG na police ya sanar da shi cewa ya sa ido sosai a wannan aikin shi. Domin duk inda kake shugabanci, idan mutanenka sun yi mai kyau, za a yabe ka. Idan mutanenka ba su yi da kyau ba, kai ne za a ce kai ma ba shugaba ba ne mai kyau. Muna fatan dai wannan bawan Allah za a bi masa haƙƙinsa.